Assalamu alaikum guys, barkanku da wannan lokaci. Yau Friday, daidai yake da 30 ga watan July. So dangane da previous video da na releasing on Monday akan yadda Bitcoin zai appreciating, price ɗin zai spiking to, yadda na analyzing din market ɗin zai kai $55,000. So kun ga abin da ya faru. Meanwhile na ce muku the market will retest 36K and it happens. Kun gani, wannan previous analysis ne da na jiki har yanzu ban goge ba. So market ta retesting wannan 36K din. Kun gani, mun buying din market a 36K. Da market ta appreciating, ta tsaya a ina? A 41K. You can see it's 41K. So market ta tsaya 41K is very strong level. Kun gani, it's very strong level. So market yanzu daga nan kuma ta making little consolidation, sai ta fara dropping down. My analysis today here is, abin da ke tunani kuma abin da ke shirin faruwa shine market za ta ƙara testing din wannan level din 36K. Na ce muku za ta kai da 55K, but yanzu the market can retest 36K again to make the level much more stronger. Kun gane, ta ƙara making din wannan level din da ta breaking wannan resistance din ta mai da shi support, ta ƙara making din shi strong support. Shi yasa ta ƙara reaching din 36K. Bara ku ga yadda wannan zai kasance. So a nan za ku ga na zana wani layi, gashi nan, wani mai dot dot dot. To wannan shine structure din da ya breaking. Kun gani, ga candle ya breaking, wannan red candle. Ina muku analyzing din market ne based on technical. My technical analysis will show how the market will move. Kun gani, ta yi breaking wannan structure din, gashi. So abin da ke expecting shine za ta falling na zuwa 36K again kamun na a samu next spike zuwa sama. Abin da za ka yi yanzu in kana trading cryptocurrency, ka haƙura. Wannan shine best solution. Sell all your tokens and wait for the market to retest 36K again. Wani ya ce mu ba za ta kai ba, na ce mai tsaya ya kallo. We don't do it up hard. Kun gani, fundamentally today USD is gaining strength, and ina tabbatar muku da cewa strength na USD zai ci gaba da going stronger, stronger har zuwa next week. Then daga nan kuma za mu samu, insha Allah, wani ta kai 36K, market za ta koma sama. Abinda muke sa rai kenan. So da wannan little explanation ɗin ya kamata ka san me za ka yi wajen trading cryptocurrency. Ina mana wannan bidiyo din ne saboda highlighting ɗinmu situation da crypto da Bitcoin yake ciki, don mu san yadda za a yi, yadda za mu yi trading cryptocurrency ɗinmu. Bisalam, naku Umar Faruk. Kar ku manta da hitting subscribe button na wannan channel ɗin bayan kun kalla, da sharing videos zuwa sauran 'yan uwa wanda suke trading don su masu amfana. Na gode, bisalam.